Idan dai ba ku manta ba, a ranar 17 ga watan Fabrairun wannan shekarar ne wani lamari mai ban mamaki da tashin hankali ya faru a jihar Kebbi lokacin da wasu 'yan ta'adda da ba san ko su waye ba suka kai hari a kan tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Honorable Umar na Mashaya Digi. Wannan lamarin da ya faru ya haɗa da buɗe masa wuta da bindiga, inda ya tsallake rijiya da baya ya kuma tsira da rayuwarsa. Bayan wannan harin, 'yan ta'addan sun bankawa motar Honorable Umar na Mashaya Digi mai ƙirar Toyota Corolla wuta, wanda hakan ya ƙara dagula lamura ya kuma nuna irin yadda tashin hankali ke ƙara tasiri a wannan lokaci. Sai dai duk da wannan lamari, an samu wani saɓanin ra'ayi daga wasu da suka zargin cewa Honorable na Mashaya Digi ne ya kunna motarsa wuta. Suna masu cewa wannan mataki yana cikin wani sirri na ɗaukar hankalin jama'a da kuma jefa al'umma cikin ruɗani. Sai dai wannan zargin ƙarya ne na zuƙe ta malle wanda bai da asali balantana tushe. Wasu daga cikin waɗanda ke da ra'ayi kan wannan hari sun bayyana cewa Honorable na Mashaya ya yi wannan shahararren aiki ne na kunna motarsa wuta domin cimma wani buri nasa. Sun ce wannan na daga cikin dabarar da yake amfani da ita domin jawo hankalin jama'a da kuma nuna cewa yana cikin haɗari. Wannan batu na cewa ya kunna motar tasa wuta ba gaskiya ba ne, domin kuwa tuni hukumomin tsaro, musamman hukumar farin kaya, sun fara gudanar da bincike mai zurfi domin gano gaskiyar lamarin. Bayan wannan hari, wani sabon lamari ya faru inda wasu ɓata gari suka kai wa kamfanin Honorable na Mashaya Digi hari, inda suka banka wuta. An samu asarar shaguna guda 12, ciki har da wuraren da ake samar da kayayyakin amfanin gona, kajin gona, ruwan sha da kuma kiwon kifi. Wannan harin ya janyo asarar kuɗi na miliyoyin naira, wanda hakan ya zama babban jigon tambayoyi da ke tasowa, musamman wajen tabbatar da lafiyar tattalin arzikin jihar Kebbi. Wani abin tambaya a nan shine, ko wannan harin ma Honorable na Mashaya ne ya yi ma kanshi shi? Wannan mummunar asarar, ko da a birkice aka yi goyon mutum, ba zai tafka wannan asarar ga dukiyar shi ba. Wannan lamarin na harin da aka kai wa na Mashaya Digi yana ɗauke da darasi mai muhimmanci. A gefe guda, yana nuna yadda tsaro ke zama babban ƙalubale ga al'umma, musamman ga 'yan siyasa masu tasiri. Harin da aka kai kan kamfanin na Mashaya Digi ya ƙara nuna cewa wannan ba wai hari ne kan mutum ɗaya ba, har ma yana da tasiri wajen lalata tattalin arzikin yankin da kuma jihar Kebbi baki ɗaya. Asarar shagunan da aka yi da dama yana nuna yadda wannan rikici zai iya shafar ayyukan noma da kuma kasuwanci, wanda ke tabbatar da cewa tasirin wannan hari ya wuce na ƙashin kansa, ya kuma shafi al'umma baki ɗaya. Haka kuma wannan lamari ya ƙara bayyana muhimmancin hukumomin tsaro wajen tabbatar da gudanar da bincike mai zurfi. Dole ne a kama waɗanda suka kai waɗannan hare-hare da kuma tabbatar da cewa ba a bar su a matsayin waɗanda ba za a hukunta ba. Sannan ya kamata hukumomi su ƙara himma wajen ganin an inganta tsaro a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya domin gujewa irin wannan tashin hankali a nan gaba. Tuni dai al'ummar yankin na Digi suka yi dandazo wajen jajantawa na Mashaya Digi a bisa wannan jarabawar, inda da yawansu sun zo wurin suna cike da nuna damuwa, wasu ma har da koke-koke, musamman la'akari da dubban mutanen da ke samun abin kaiwa ga bakin salati a ƙarƙashin wannan kamfani na Umar na Mashaya Digi.
Shi wannan kazan ba gobe.
Ai jiya ta ne kawai shi baka tuna da zuwa ƙasar ku.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Abin da mun zo da har ya ta waye.
Allah a faɗa ma mutane, wallahi na gode. Wallahi a faɗa ma jama'a na gode. Allah ya sani. Wallahi a faɗa ma jama'a na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri. Da raina da lahiya ta aka kukan dukiya, dukiyar Ina, wallahi wannan ba komi ba ne, kada ku damu, a yi haƙuri da Allah.
Ba tsaya na wurin.
Wallahi wannan ba komi, addu'a dai muka ba. Jamila ɗaya ta na ga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin, amin, na gode, na gode, amin, amin. Allah ya saka da alheri. Amin, amin, na gode.
A ƙarshe dai ya zama wajibi ga jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki da su haɗa kai wajen ganin cewa an ɗauki matakin da suka dace wajen warware wannan rikici da kuma tabbatar da ci gaban tattalin arzikin jihar Kebbi. Haka zalika, ya kamata a ƙara wayar da kan al'umma domin fahimtar abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma da kuma ƙoƙarin kawo ɗauki ga waɗanda abin ya shafa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mai na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.